Barka da zuwa tashar tsakar gida.
'Yan wasan Kannywood ba sa iya ɓoye sirrinsu, in ji jarumi kuma mawaƙi Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad ya ce yana takaicin yadda 'yan uwansa 'yan wasan Hausa ke bankaɗa sirrikansu a shafukan sada zumunta. Ya ce ba komai ba ne zaka fito shafukan sada zumunta kana bayyanawa. Mutuna muna da mabiya, muna da masoya, muna da iyaye, amma sai mu fito muna bayyana abubuwan da ba su dace ba. Ya ce irin waɗannan abubuwa na ɓata masana'antar. Dama dai rayuwar duniya zo mu zauna ne zo mu saba, sai ana haƙuri. Idan wani abokin aikinka ya yi maka ba daidai ba, ka kira shi a waya ku daidaita, amma fitowa shafukan sada zumunta bai dace ba. Irin waɗannan abubuwa na ƙara ɓata mana masana'antarmu, in ji Yakubu Muhammad. Jarumin yayin wannan jawabi ne a wata tattaunawa da gidan rediyon BBC Hausa suka yi da shi kan sabuwar waƙarsa ta Turanci mai suna Superstar, inda yake bayyana ɓacin ransa kan yadda Hausawa 'yan Arewa suka yi sake aka baro su a baya, da kuma yadda al'adar nan ta cin mutuncin juna a kafar sadarwa ke ci masa tuwo a ƙwarya. Ana samun ƙaruwar 'yan wasa da ke cacar baki a shafukan sada zumunta, musamman ma Instagram. Ko a makon da ya wuce ɗan wasa Isa A. Isa sun samu rashin fahimta tsakaninsa da Sadiya Haruna, inda har ta kai su ga 'yan sanda sun kama ta. Kuma a kwanaki ma manyan 'yan wasa Adam A. Zango da Ali Nuhu sun samu rashin jituwa, inda har Zango ya zagi Ali Nuhu a shafinsa na Instagram. Hakan ya baiwa mutane da dama mamaki ganin cewa taurarin biyu manyan abokan juna ne. Faɗa ya yi kamari inda har Ali Nuhu ya maka Adam A. Zango a kotu, kafin daga baya aka shirya tsakaninsu, kuma Ali Nuhu ya janye karar. Yakubu ya ce duk da cewa kowa da irin tarbiyyarsa, amma duk abin da mutum yake yi mara kyau ya ɓoye. Ya ce yana fatan ganin an sauya wannan hali a Kannywood. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.